Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin Kashe Arna Duniyar Ɗaka na 13. A hankali Barista ke kallon shi cikin sha'awar halin shi, yana tunanin ya faɗa mai gaskiyar labarin ko ya bari. Sai kuma zuciyar shi ta gargaɗe shi da ya bari tukuna domin zai iya tsorata. Ya ce, "Ni dai aikin da za ka yi min shine zan aura maka Iman gobe da safe, kuma a gidansu za ka zauna. Ina son ka yi min gadin komai na Hajiya Turai tare da sato min duk wani takardun kamfanin da take ƙwace wa Iman." Ya ce, "Gaskiya ba zan iya ba." Barista Abdullahi ya ce, "Ka yi tunani a kan kuɗin." Ya ce, "Ok, kwana nawa zan yi?" Barista Abdullahi ya ce, "Ko one month ba za ka yi ba." Ya ce, "Ok." A hankali Barista Abdullahi ya fara faɗa mai plan ɗin wanda aka ce za su fara aikata. Wata takarda Barista Abdullahi ya fito da shi, "A nan za ka saka min hannu. Wannan shi ne contract marriage ɗin da za ka yi. Za ka sake ta nan da 3 months, ni kuma zan biya ka sauran kuɗinka." Karɓa ya yi ba tare da ya duba ba, ya fara ƙoƙarin sa hannu. Barista ya riƙe hannunsa ya ce, "Ka dinga duba takarda kafin ka sa hannu." Ya ce, "Ok." Bayan ya karanta ya yi mai kyakkyawan fahimta, inda bai gane ba ya tambayi barista, shi kuma ya yi mai bayani sannan ya sa. Barista ya kalle shi ya ce, "Gobe insha Allahu zan kawo maka wanda zai dinga koya ma karatu da kuma cin abinci." Kallon ka raina min hankali ya yi wa barista, ya ce, "Har da tafiya da cin abinci sai an koya min?" Ya ce, "Babu musu a tsakaninmu." Karɓar takardar da Hajiya Turai ta yi ya bashi ta bashi ya je ya yi photocopy. Mashin ya yi musu photocopy yana ya amshi original ya ba su bogi. Ya ce, "A kai wa Iman ta sa hannu a wannan takardar." Ya ce, "Ok." Kira ne ya shigo wayar Ɗan Iya, yana dubawa ya ga Hajiya Turai ne. Barista ya ce, "Sa ta handsfree." A handsfree ya sa. Hajiya Turai ta ce, "Ta sa hannun ko kuma har yanzu ba ta sa ba?" Ya ce, "A'a, ta ƙi tsayawa ta saka hannu." Ta ce, "Don Allah ni kai sauri ka sa ta, ka tirsasa ta ta sa hannun, ina da abun yi, kuma na baka nan da faɗuwar rana nake buƙatar wannan takardar." Ya ce, "Ok." Kallon barista ya yi da ayar tambaya, zuciyar shi na son sanin waye Hajiya Turai, meye take buƙata a gurin Iman. Barista ya ce, "Ka je, wata rana zan maka bayanin komai dangane da Hajiya Turai." Fita yana sauri, yana fita barista ya yi ajiyar zuciya, ya ɗauki waya ya danna wa Umma kira. Tana ɗagawa ya ce, "Hajiya, na samo ango wanda za mu iya juya shi yanda muke so." Ta ce, "Good, saboda ba ni da lokaci, an riga an samo allurar da za a haukatar min da ita." Hawaye ne ya fara gangarowa a idon barista, bai iya magana ba ya yanke wayar. Tausayin Iman ne ya kama barista wanda bai iya danne kukan shi ba. Ganin ba shi da lokaci ya sa shi miƙewa ya kira Ɗan Iya ya ce, "In ka gama abin da kake yi da Hajiya ka same ni a hotel." Ya ce, "Ok." Direct gidan da suka ɓoye Iman ya je, ya tarar da Iman na ƙoƙarin ƙwace kanta. Kallon Suleiman yake yi hankali, bacci yake yi hankalinsa kwance. Ƙarasawa ya yi inda Sule yake, ware hannu ya yi ya zuba mai mari mai ɗan karen zafi. A gigice Sule ya farka ya ce, "Yi haƙuri 'yan sanda, na tuba." Kallon shi Ɗan Iya ya yi, sai ya yi tsaki ya ce, "Barci ka zo ko aiki?" Ya ce, "Yi haƙuri, ashe kai ne oga." Iman ta ce, "Ka taimaka min ka kwance ni in tafi gida, wallahi Ummina za ta shiga damuwa kuma tana da hawan jini." Ya ce, "Ok, za ki tafi, amma sai kin min signing wannan paper ɗin." Ta ce, "Ok, zan yi, ni dai ka bari in tafi." Bata ya yi tare da kwance mata hannu ba tare da tunanin komai ba, ko karantawa ba ta yi ba ta sa hannu. Amsar takardar ya yi, ya kira Ummi ya sanar da ita ta sa hannu. Yana gama magana ya kira barista ya ce, "Plan one ya gamu." Ya ce, "Good." Suna cikin magana barista kawai sai ya ji an rungume shi ta baya. A tsorace ya juyo da mamaki ya kalle ta, sai ta fashe da dariya tana ƙoƙarin cire kayan jikinta.
Har ta fara cire gyalen kanta da agogon hannuwanta, sai ƙoƙarin cire jallabiyar jikinta take tana dariya. Mamaki ne ya kama Sule da ɗan iya, domin kwata-kwata ba ta yi kama da mara hankali ba. Ihu take. Ɗan iya da ya ruɗe ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ke faruwa da ita ne?" A hankalin shi ba ƙaramin tashi ya yi ba. Cikin tashin hankali ya kira Ummi, ya faɗa mata halin da Iman take ciki. Bushewa ta yi da dariya ta ce, "Ina fatan ta yi sigina kafin ta fara haukan nata." Ya ce, "Eh." Cikin jin daɗi ta ce, "Kar ka damu, ka kawo min takardun wajena, ina jiran ka. Nan da one hour za a zo a ɗauke ta, domin maganin boka ne ya yi aiki kafin kuma saura kuma allura." Kallon Iman ya yi tare da kashe wayar. Sai tafi take tana rawa tana surutu irin na marasa hankali. Wani tausayinta ya ji, duk da dai bai san komai ba game da ita ba, amma duk inda take ciki akwai masu bibiyar rayuwarta. Lambar Barista ya kira. Ya kira ya faɗa mai halin da ke ciki. Barista ya ce, "Kar ka sake ta, ta koma gida sai mu ga abin da zai faru tukunna." A cikin gari ya sami Ummi ya ba ta takardun. Ta ce nan da ɗan mintuna Ahmad zai zo ya ɗauki Iman. Ya ce, "No problem. Ba ni sauran kuɗina." Ta ce, "Zan neme ka." Ya ce, "Hajiya, ba a wasa da ni in dai akan kuɗina ne." Ta ce, "Zan baka. Ai tunda na ce zan baka, zan baka." Ya ce, "Ni ba a yi min wasa in dai akan kuɗi ne. In ba ki bani kuɗina ba, wallahi zan tona miki asiri." Ya fita a mota. A gurguje ya koma gidan da su Sule suke. Babu ɓata lokaci ya ba wa Sule kuɗin adaidaita ya koma masaukinsu. Kallon Iman ya yi take ta tiƙar rawa. A jawo ta jikin shi ya yi tana ƙoƙarin ƙwacewa, ya daka mata tsawa tare da kallon ƙwayar idon. Sun daɗe a haka kafin ya ɗauke ido. Tuni ta natsu. Ya ɗauke ta ya fita da ita. Ya shigar da ita mota tare da barin gidan. Da gudu ya bar gidan sai ya sauka a otal ɗin da suka yi alƙawari da Barista. Yana fita Ahmad ya shiga ɗaukar Iman, amma babu kowa, babu ita. Kiran Ummi ya yi, tana ɗagawa ya ce, "Me isa baki bashi sauran kuɗin ba? To gashi nan ya gudu." Zare ido ta yi ta ce, "What? Me ya hana ki baki bashi sauran kuɗin ba? Gashi nan ai ya gudu da ita." Ta ce, "Don't worry, zai gaji da ita domin zai dawo da ita, domin ba ta cikin hayyacinta, kuma zai gaji da haukarta. Har gida sai ya kawo ta." Ɗan iya yana shiga hotel ɗin ya samu ɗaki ya tarar da Barista. Barista da sauri ya miƙe ya kalli Iman yana ƙoƙarin ƙarasawa inda take. Ga mamakin shi sai ya ga ta ɓoye bayan ɗan iya tana ƙoƙarin tana korar shi. Kallon ɗan iya yayi, shi ma kallon shi yayi. "Nan da ɗan anjima za a ɗaura muku aure kuma kai da Iman, kuma nan da gobe insha Allahu za ka koma gidan Hajiya Turai, kuma kar ka sake ka nuna mata ka sani. Kuma zan aiko maka da wanda zai dinga koya maka karatu." Ɗan iya ya ce, "Duk ban manta da wannan abun ba." Barista ya ce, "Good, yanzu Khalid zai zo ya je ya yi maka shopping domin shi ne zai dinga kula da karatunka." Ɗan iya ya ce, "Duk na ji wannan, amma ya kamata a duba ta a ba ta abinci domin tana son a ba ta kulawa, tana jin yunwa yanzu." Gefe ɗaya na zuciyar shi na gargaɗin shi da anya kuwa ya yi wa Iya adalci kuwa har ya yi aure ba ta sani ba. Ya ce, "Yallaɓai, ko za a bari a ɗaga auren nan domin in je ƙauye in faɗa wa mutane?" Barista ya ce, "A'a, ba sai ka je ƙauye ka faɗa wa mutane ba, domin auren nan ba na daɗewa ba ne." Ɗan iya ya ce, "Hmm." Abinci barista ya sa aka kawo musu. Iman ko hannu biyu ta saka, duk ta ɓata wa ɗan iya farar rigar. Barista ya kalle ta ya girgiza kai. Ganin ɗan iya bai ci abincin ba ya sa Iman ɗebowa cikin hannu ta sa mai a baki, ya amsa ta fara tafi tana cewa, "Eh, ya ci." Dariya ne ya suɓuce wa ɗan iya. Shi ma ya sa hannu ya fara ba ta a baki. Kallon barista ne kallon su yake ta yi abin sha'awa. Khalid na dawowa ɗan iya ya shirya cikin riga gezna na shadda, ta yi mai bala'in kyau. Barista ya ce, "Good, Zan kai ka masallaci da za a ɗaura muku aure da Iman. Wait, uncle ɗin Iman na jiran ku a waje. Ya ce, "Ok, ni wa zai min waliyyi?" Ya ce, "Ni zan maka waliyyi domin tare muka shirya wannan plan ɗin." Ya ce, "Ok." Yana fita Barista Abdullahi ya yi murmushi ya ce, "Hajiya Turai, yanzu muka shirya, yanzu muka fara wannan wasan." Da misalin ƙarfe 4 na rana ranar Alhamis aka ɗaura auren Muslim Muhammad Mahmud da Iman Shehu Isa a kan sadaki ₦50,000. Ɗaura auren da ya samu halartar dubun jama'a domin babban masallaci ne, kuma ana gama sallah aka ɗaura auren. Komai da ake yi akwai wanda yake yin bidiyo a tab ɗin shi. Ana gamawa Khalid da ke jiran ɗan iya a mota ya ja shi sai hotel. A tsaye suka tarar da Barista yana fama da Iman da ke ƙoƙarin guduwa. Tana ganin ɗan iya ta tura Barista ya faɗa gado ta rungume ɗan iya. A ranshi ya ce, "Bata so ni lokacin da take da hankali ba, sai yanzu kuma da bata da hankali take so na." Zama Barista ya ce, "Mu ga bidiyon." Kallo ya yi sosai, abin da ya ɗaure mai kai shi ne sunan ɗan iya Muslim Muhammad Mahmud, wanda sunan Yarima Muslim kenan, ɗa ga Mai Martaba da aka yi mai yankan rago. Wow, suna kama kuma ga su sunan iri ɗaya, a ranshi yake faɗa. Kallon Muslim ya yi ya ce, "Kai ɗan asalin wane gari ne?" Ya ce, "Ni ɗan Najeriya ne." Ya ce, "Ya sunan mahaifiyarka?" Ɗan iya zai yi magana wayar shi ya yi ƙara, Sule ne. Ɗagawa ya yi ya ce, "Sule, please ka yi haƙuri, ba za ka gan ni yau ba, amma ka ci abinci kuma kar ka kuma kira na sai ni na neme ka." Ya yanke wayar. Surutun kawai Iman ke yi tana dukan ɗan iya, wanda su ba su san yaren da take yi ba. Shi dai ɗan iya kallonta yake yana yaba kyanta a zuciyar shi. Da ƙyar aka samu ta yi bacci. Su Barista ko plan suka ci gaba da yi. Sai ƙarfe 8 Barista ya bar hotel ɗin. Wanka ɗan iya ya yi ya kwanta don dama ya yi sallah. Sai dai ƙarfe 12:23 na yi garin Iman ya waye, rigima take ta yi ita za ta bi wani mutumi ana jiranta a mota. Addu'a ɗan iya ke tai mata yana shafa mata. Da ƙyar ya samu ta daina surutun amma ta ƙi bacci. Janta ya yi jikin shi ya haɗa bakinsu yana mata wani irin kiss. Sanda ya tabbatar ta samu bacci tukunna ya ƙyale ta. Rungume ta yayi gam, ita ko ta lafe a jikinsa tana ta yin baccinta. Washegari ana kiran sallah asuba ya tashi yana addu'a Allah ya sa kar ta farka baya nan.